To jama'a, barkanmu da wannan lokaci daga nan sashen Hausa na BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da zazzaɓin cizon sauro ke ci gaba da hallakarwa a Afirka, a Tanzania wasu sun ƙudiri aniyar ganin bayan mummunar cutar. An kashe biliyoyin daloli wajen shirya gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka a Kamaru. Za mu ga ko za a ci riba kuɗaɗen a nan gaba. A kowace shekara zazzaɓin cizon sauro na zama ajalin yara kimanin 250,000 'yan ƙasa da shekara 5 a yankin kudu da hamadar Sahara. Duk da cewa an amince da rigakafin cuta a bara, zai ɗau dogon lokaci kamin ya wadata. To amma kamin nan wasu 'yan sa kai a Tanzania sun shiga wani binciken da ake gudanarwa a wata cibiya da aka yi wa lakabi da birnin Sabro don gano hanyoyin kare jama'a daga cutar. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Wuri mai kyau ga sauro su hayayyafa kuma a kula da rayuwarsu. Cibiyar binciken lafiya ta Ifakara ta kwashe shekara 5 tana bincike kan sauro a nan. Manufarsu ita ce gano ɗabi'ar sauro domin lalubo hanyar da za su kauce wa cizonsa. Sai kuma abu mafi mahimmanci shine a san yadda za a kashe shi. To amma domin samun nasarar hakan dole ne a rene su kuma a ciyar da su. Waɗanda suka yarje ne ke ciyar da sauran aƙalla sau ɗaya a rana. Ana ɗaukar minti 15 wurin ci da su a kulli yaumin. Tunda a ɗakin bincike ne ake renon sauran, ba su ɗauke da malaria, hakanan ma masu ciyar da su waɗanda ake yi ma gwaji akai-akai.
Ina wannan aiki ne saboda idan aka kammala binciken za a kashe sauran da ke kawo malaria. Hakan zai rage mutuwar da mutane ke yi saboda zazzaɓin malaria.
Da haɗin kan da al'umma ke bayarwa, ana amfani da binciken wajen gano hanyoyin yaƙi da sauro. Nau'o'i daban-daban na sauro na ƙara ɓulla waɗanda ke bijirewa maganin sauro. Su ma masu bincike na nazari kan nau'o'in kuma suna ƙirƙiro tufafin da ke bijirewa sauro da kuma kayan da al'umma za su yi amfani da su wurin yaƙi da sauran.
Muna bincike domin nazari kan yanayin rayuwar sauro a ruwa da lokacin da ya girma. Wani abu da muka gano a misali shine ɗabi'ar sauro wurin kutsawa gidajen mutane.
Akwai labari mai daɗin ji game da yaƙi da malaria. A watan Oktoban 2021 Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da rigakafin malaria da aka kwashe shekara 30 ana ƙoƙarin samarwa. Sai dai babu takamaiman tabbaci kan aikin rigakafin. Sannan kuma yadda za a sha shi kafin ya yi aiki yana da sarƙaƙiya. Cibiyoyi irin waɗannan su ne gaba-gaba wajen yaƙi da malaria. Ga mutanen waɗannan ƙauyuka, nazari na da muhimmanci don zai taimaka wurin kare yaransu daga malaria.
Da akwai sauro da yawa, amma lokacin da mutanen suka kawo mana ɗauki an samu raguwa a yawan sauron. Yanzu jikana zai iya fita ya yi wasa.
Muna murna da abin da suke yi, yana da amfani sosai gare mu. A baya yara 'yan ƙasa da shekara 5 sun sha wahala, amma mace-macen sun ragu tun da aka fara binciken.
Da yamma kuma lokacin da sauro suka fi kuzari, suna sa ran matuƙar aka ci gaba da fahimtar ɗabi'ar sauro, to kuwa ƙauyuka irin waɗannan da ma wasu da dama a Afirka za su ƙara gano yadda za su kare kansu daga wannan mummunar cuta.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari kuma waiwai wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban Burkina Faso da aka hambara Roch Kabore yana nan lami lafiya, in ji wani babban jami'in jam'iyyarsa. Yanzu haka dai ana tsare da Mr. Kaboran a wani gidan shugaban ƙasa. Burkina Faso na fuskantar sabon rashin tabbas ɗin siyasa bayan sojoji sun fake da hare-haren da masu ikirarin jihadi ke ci gaba da kaiwa a yankin Sahel wajen kawar da shugaban ƙasar. Denmark ta amince ta janye sojojinta daga Mali bayan da a wannan makon gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta riko ta dage kan cewa dole su janye nan take. Faransa da sauran ƙawayenta na Turai sun nemi Malin da ta ƙyale dakarun na Denmark. To amma in ji sojojin ba su amince da zuwan su Malin ba. Kusan kwana 10 kenan da suka isa Malin don shiga wata rundunar Turai mai yaƙi da 'Yan jihadi a iyakan Mali ɗin da Niger da kuma Burkina Faso. Mahaukaciyar guguwa Ana mai tahe da ruwa na ci gaba da yin barna sosai a faɗin yankin kudancin Afirka. Akalla mutane 70 sun hallaka yayin da masu kai agajin gaggawa ke ta ƙoƙarin taimakawa dubun dubatan jama'a. Ran Litinin guguwar ta kaɗa a Madagascar inda ta hallaka mutum 41, daga can kuma ta nihi Mozambique da Malawi. Gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka da ke gudana yanzu haka a Kamaru ta farfaɗo da cinikayya a ƙasar, inda ƙanana da matsakaitan harkokin kasuwanci ke ci gaba da samun riba. Tun ma kama a soma wasan, gine-ginen filayen ƙwallo da sauransu sun samar da ayyukan yi na wucin gadi ga 'yan Kamar ɗin. To amma ko za a ci riba biliyoyin da aka kashe wajen shirya gasar, ko ko ciko zai biyo gyartai a nan gaba? Ga Buhari Muhammad Fage da fasarar rahoton Peter Okoche.
Mabusa bubuzelas da rigunan ƙwallo na jabu da tutoci, kasuwa ta buɗe wa 'yan kasuwa da suka yi amfani da lokacin suna siyar da duka waɗannan kayayyaki yayin gasar cin kofin Afirka ta 2021 wadda ke kan ganiyarta. Yanayi ne da aka ɗauka daga gasar baya. A cikin makonni 4, mafiya wayo daga cikin waɗannan maza da mata 'yan kasuwa za su samu kuɗi fiye da yadda za su iya samu a cikin shekara. Ana tsara jadawalin gasar cin kofin Afirka ba don samun jarin ƙasashen waje kai tsaye ba, amma don bunƙasa harkokin kasuwanci na cikin gida. Sai dai a wata shekara irin wannan tare da annoba, magoya baya da yawa ba su iya zuwa kamar ba. Yaya lamarin ya kasance wa waɗannan ƙanana da matsagaitan 'yan kasuwa?
Gasar ta samar da harka a Kamaru. Tun lokacin da aka fara, kasuwar mu ta buɗe. Ina santa.
Ba ma samun kasuwa sosai. Galibi muna sayar da kaya a gefen titi ne. To amma gwamnati ta kore mu daga can. Duk inda muka tafi ana ce mana mu bar wurin. Abubuwa ba su yi daɗi ba.
Don haka an samu ra'ayoyi daban-daban daga waɗannan 'yan kasuwa. Ba za a samu dala miliyan 83 a kamar ba waɗanda Ahmad, tsohon shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF, ya ce 'yan kasuwar gida sun samu a gasar da ta wuce wadda ƙasar Masar ta karɓi bakunci a shekarar 2019. Don haka bayan kashe biliyoyin daloli a kan gine-gine, mai gwamnati za ta samu kenan? Roja mai sharhi ne kan harkokin kuɗi a Yawunde.
Da wuya a tantance fa'idar da gasar AFCON ke da ita ga tattalin arziki a cikin dogon lokaci saboda ɗimbin saka jarin da aka yi a wajen gine-gine, kuma ba mu da tabbacin ribar da za a samu a saka jarin da aka yi bayan shekaru 2 zuwa 3. Abin da ke da muhimmanci dai shine siyasa kafin tattalin arziki, saboda gasar ta AFCON ita kanta dama ce ta haskaka kimar ƙasar da kuma nuna cewa gwamnati tana kyautatawa.
Wannan lamari kuma ba kawai a Afirka yake faruwa ba. Ƙasashen da suka karɓi bakuncin Olympics da kuma gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya kan iya hakan tare da asara. Wataƙila batun ya fi bayyana ne a Afirka idan aka yi la'akari da halin kuncin tattalin arzikin yawancin ƙasashen da ke nan. To wace shawara Roja zai baiwa ƙasashen Afirka da ke fatan karɓar bakuncin wannan gasa a nan gaba?
Shawarata ita ce a saka jari a cikin ƙananan sassan zamantakewa kamar ilimi da kiwon lafiya da kuma yin ƙoƙari na haɓaka ƙanana da matsakaitan masana'antu.
Ba kawai tare da tattalin arziki ba, amma siyasa ma ta shiga ciki. Wataƙila hakan ya fi sauƙin faɗa fiye da aiwatarwa.
To game dai da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka, Ghana ta kori kociyanta Milovan Rajevac kwana 8 bayan an yi waje da Black Stars tun tashin farko. Maki ɗaya kawai Ghana ta samu a wasannin da ta buga da Morocco da Gabon da kuma Comoros, kuma ita ce kutal a Group C ɗin. Ghana da buƙatar samun koci kamun muhimmin wasan da za ta yi da Najeriya a watan Maris na neman zuwa gasar cin kofin duniya ta gaba. To a ranar Asabar ɗin nan kuma za a shiga zagayen kwata finals a gasar ƙwallon ƙafa Afirka da ake yi a Kamaru. Ran Asabar ɗin Gambia za ta kara da Kamaru ɗin, Burkina Faso kuma da Tunisia. Sai kuma ranar Lahadi lokacin da Masar za ta fafata da Morocco, sannan Senegal da Equatorial Guinea. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an jima ku daga nan BBC London.